Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Badariya, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Ana idar da sallar magariba, ko abinci Hamma bai tsaya ya ci ba, ya fito da motan shi yayi gwallaga. Dama tun da yamma ya gaya wa Abba na zuwan shi, shi sa lokacin da ya isa sallama kawai yayi. Bayan Ummi ta amsa mishi ya shigo har falon Abba. Suna gaisa da Ummi ta sake mishi gaisuwar rashin baba gana, sannan ta tashi ta ba su waje. Hamma har ƙasa ya sake sunkuyawa ta gaisa da Abba na. Shi ma Abban ya sake mishi sabon gaisuwa. Bayan sun gama gaisuwa ne kowa ya shiru har zuwa wani lokaci tukun Abba ya ce, yaya aka yi ne Malam Umaru? Ya da zama Hamma ya tare da tankwara kafafuwan shi kamar mai shirin ɗaukan karatu ya ce, Abba dama maganar mu na shekarun baya ne nake so mu dawo da shi. Kasancewar ga abin da Allah ya shirya, baba gana Allah bai nufa mai nisan kwana ba ne. Haka yake Umar, ni ma na yi tunanin haka, to amma abin duba a nan shin yaya za mu yi da maganar ita mahaifiyarku? Ba ka ganin wancan ma ba a san ranta aka yi niyan yi ba? Ba ka tunanin duk wannan ɗin ma haka za ta ƙi? Abba babu damuwa, ni na san yadda zan yi, ni dai kawai amincewarka nake so. Dan ta ni kan baka da matsala Umar, haka kuma ita ma ummin nasu tun wancan karin da na mata bayani 100% ta goyi bayan al'amarin. Amma kasancewar ga dan uwanka sai muka haƙura da zancen. Abba kada ka damu, insha Allah ni zan karkato da hankalinta, za ta aminta babu matsalan komai. To Umaru, yanzu sai ka nemi haɗin kan ita Badariya, domin mu kan babu komai ta wurin mu sai fatan alkhairi. Abba babu komai, zan mata magana ita ma. Hamma ya faɗa yana ƙara godiya wa Abba, sannan ya mishi sallama ya wuce har falon. Ummi ya mata sallama. Har ƙofar gida Abba ya raka shi cikin motan shi yana mishi fatan alkhairi. A hankali na buɗe ɗakin su Besti Fina da Hamma Haidar kaman bani da gaskiya na shigo ɗakin cikin sanda. Abin mamaki har lokacin Fina kuka take yi, shi kuma Haidar sai rarrashin ta yake yana cewa, in mata na ki yi haƙuri ba zan sake ba daga yau kin ji, jiya ma ban san yaya aka yi har haka ta faru ba. Ki yi haƙuri sweet zumana, ya faɗa yana ɗaura ta kan cinyan shi yana ta aikin lallashi. Irin kukan iskancin da shagwaban nan da Raki take mishi ya sa ni juyawa na bar ɗakin ina ta mitan samun wuri dai. Bari na riƙa ta na bata labarin da ta daɗe tana son ji na lokacin da Hamma da daɗewa ya taɓa zuwa ya samu Abba suka tattauna, ashe da masu ne. A falo na samu baba da su gida da suna breakfast, anti ma cikin shirin tafiya office tana tsaye gaban dining din tana ta bazuzzulan su su yi su tashi kada su yi latti. A haka ni ma na fito daga kicin hannu na ɗauke da kulan da na zuba ma Mujahid abincin tafiya school. Jakan shi na ɗauka ina shirya mishi kusa da lunch box ɗin shi da ke cikin wani blue basket. Daidai lokacin Hamma ya shigo falon bakin shi ɗauke da sallama. Kamar an ce na daga kaina, carab ido na da nashi suka haɗu wuri guda. Kafin na yi wani abu har ya ɗauke nashi idan daga cikin nawa. Kai tsaye wucewa ya har kan dining wurin su baba. Suna gaisawa baba ya ce, bismillah ga abun kari babana. Cikin natsuwa da kwantar da kai ya ce, ina azumi baba. Neman wuri yayi ya zauna kusa da baban shi. Gaba ɗaya ƙannen shi suka gaishe shi. Zama idan shi na kan wayan shi da yake ta danna ta kamar da gaske akwai abin da yake yi a ciki. Har sa gama sallama suka yi suka wuce suka tafi school. Gida da ne kawai ya wuce ciki falon dan shi yanzu yana ATBU ne, yana level 1 kuma ba shi da lecture sai 9. Gefen Riya ya zauna yana ce mata, kanwata yaya ne? Me zaki dafa mana yau? Hararen shi na yi ban ce mishi uffan ba, na wuce cikin ɗakin anti na bar shi yana ta min dariyar shiƙiyanci. Anti ce ta yi musu sallama ganin ta kusa yin late ta ce, ranka ya daɗe, ni kan na wuce idan ka bani dama, ta fara idan ta yana kan baba. Kallon ta ya cikin fara'a ya ce, ranke ya daɗe an baki dama, ta nan baki da matsala, Allah ya tsare hanya mai queen, ya faɗa yana jifanta da kallon su. Ita ma martanin kallon ta mai da mishi sannan ta duba Hamma ta ce, Hamman su me za a maka na shan ruwa? Dagowa ya fuskanci ɗauke da murmushi ce, la an take huta kai babu komai, ke da zaki je office ki dawo a gajiye. Zainab zan saka ta yi babu damuwa, kada ka ji komai Riya za ta yi insha Allahu. Sai dai idan ka fi son na matarka ne kawai ka faɗa mun, ta faɗa tana mishi dariyar tsokana. Shi ma dariyan yayi yana sun koyar da kanshi ƙasa yana cewa, la anti wani irin na fi son na Zainab. Kawai dai kada na sa ku aiki da yawa ne, amma ba komai ta yi min din, nagode anti. Anti na dariya ta kwala mun kira da sauri na fito tana kallo na ta ce, auta na don Allah ki yi wa hamman ku abin shan ruwa ko? Ina fatan duk wani abu da zaki buƙata akwai, idan babu ki mun waya sai na turo ko auta na, ta faɗa tana saba jakanta a kafaɗa. Daidai nan gida da ya ce, anti ni kuma mai za ta shirya min na lunch dan na mata magana bata kula ni ba, ya faɗa yana duba na da tsokana yana wani smiling na rainin hankali.
A raran shi nayi nace sannu Abba. Anti tana da wani dariya ta wuce ta fita. Tana kumfa kusa na saka baki an jima na ji kunya a tsakaninku. Baba ma dariyan yayi yana miƙa ya ce Fatima kada ki damu da ki daɗa ko ba komai dai kin riga shi shan iskan duniya. Kin ga ai dole ya ce miki adda ko ya ki ko ya so. Haka suka fita suka bar mu muna ta haurawa da gidaɗo wanda da kan ma yayi sauƙi da tsokanan amma yanzu fir tunda besti na yi sati da rasuwa ya sako na gaba ya dawo da shi sabo. Suna fita baba ya kalli Hamma ya ce akwai wata matsala ne? Hamma yana dan murmushi ce baba dama maganan sai ka dawo daga ofis za mu yi domin na zama ne. Ya faɗa yana son koyar da kanshi. Dariya baba ya shiga mota yana sai na dawo to. Ana idar da sallar magariba Hamma ya shiga site ɗin anti domin ya sha ruwa. Akan dining ɗin ya haɗu da ni ina jera mishi kayan buɗe baki. Gaida anti yayi ya wuce kan dining ɗin daidai lokacin ne kuma na kawo bowl ɗin fruit salad na ijiye. Kujera na jawo ya zauna ina kallon shi nace barka da shan ruwa ba tare da ya dube ni ba. Ya daga kanshi alamar ya amsa. Juyawa ne zan wuce kawai sai ji ne ya ce dawo ki sabin ɗina mana. Ya faɗa idon shi na kan wayan shi. Haka na tsaya na zuba komai a cikin filis sannan na juya zan koma sai kuma na ji ya ce ki fara zuba min kunu tukun. Zaro ido na yi ina kallon shi ban ce komai ba. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce kuskuren ki kenan na farko baki tambaye ni mai nake so ba. Kawai ki kaman abin da kika ga dama ko. Ina kallon shi ban ce komai ba amma cikin zuciyata na ce ka ji rainin sai ka ce ni matar shi ce da zan ce sai na tambayi mai yake so. Ina ga matar shi nan amma ba ta mishi ba sai ni zai takura na faɗa a zuciyata. A fili kuma na murguɗa baki na ne kaɗai. Dama kin bar gulma na ke da zuciyarki kin nemi mafita da zaifi na faɗa yana kan duba wayan shi. Ina kallon shi na ce to me kake so na sa maka yanzu? Na faɗa cikin ƙaramar murya ta marar ƙara. Fuska na ɗauke da alaman zan yi kuka don gaskiya na gaji da yawa yau ɗin nan. Sai lokacin ya ɗago ya dube ni har zuwa wani lokaci sannan ya ce me zaki iya yi min yanzu? Ina kallon shi na ce duk abin da kace shi zan maka. Murmushi yayi wanda zan iya rantsuwa ni ban taɓa gani a fuskan shi ba sai yau. Kuma da ya san tana mishi kyau da kullum cikin yi zai dinga kasancewa. Kin san ni kosai da kunu na fi so na yi buɗe baki da shi idan ya samu kuma ina son farfesu zaki iya yi min? Kallon shi ne na ce zan iya yi mana Hamma amma yanzu ai zaka ji yunwa idan na ce har sai na yi dan ba mu da gyararren wake. Murmushi sake ya ce to next time ki gyara amma yanzu zan yi manage da wannan. Da sauri na bar wurin gada ya sake tsayar da ni amma abin mamaki sai ganin baba na yi zaune shi da anta a falonta wanda ni ban ga wucewar shi ba domin falon su kalifan ne kawai na bar su a ciki. Kuma tun shigowa na su suke zaune a wurin suna assignment shi da Mujahid. Tsayawa ne ina cewa baba sannu da dawowa ban ga shigowanka ba. Na faɗa ina cewa dariya ya ce ta ina zaki ganni hamman ku ya haɗa ki da aiki. Sannan ya duba anta daidai zan shige ɗakin ta yana cewa bari na je idan ya gama cin abinci sai mu yi magana. Dan tun safe ya ce yana son magana da ni gara na ji kafin ya canza mind ɗin shi. Na faɗa yana ficewa daga falon. Baba yana shigowa falon ya samu Hamma bai gama ba kawai sai ya wuce wurin su gida ɗaya zauna suna kallon tare. Lokacin da Hamma ya gama sai ya taso ya taho inda babansa yake shi ma ya nemi wuri ya zauna ya ci gaba da kallon. Wannan haka ya sa baba ya yi bazawarar murmushi sannan ya ce ku su Khalifa su ba su wuri za su yi magana da hammansu. Jin haka da sauri kowansu ya wuce falon anti. Gyaran murya baba yana duban Hamma don ganin ya sunkuyar da kai bai ce komai ba. Da murmushi ya dago fuska ya kalli baban nashi sai kuma ya mai da kanshi ƙasa yana ta murmushi. Dariya baban yayi ya ce to ko yau din na zama surukin ka ne? Ka ce za mu yi magana kuma ka zo ka saka ni gaba kana ta ƙaramar murmushi kai kaɗai. Dariya mai dan sauti har mai sake ya ce baba ni na rasa ta yaya ma zan yi magana ne. Baba ya dube shi ya ce haka nan zaka da dame kai. Ko na tashi na yi wucewa ta. Baba dama akan maganan kayan nan ne nace me zai hana a maida auren ya dawo kaina idan har babu damuwa domin a tunani na haɗa zuriya da anti nan gaba zai kawo maslaha a zuciyar mama. Dan dole idan Allah ya saka akwai rabo ai za ta so abin da aka haifa babu yadda ta iya kuma za ta saka wa ranta ba komai kake kin shi ya zama maka sharra ba. Wata ran abin da muke yi shine kuma alkhairi a rayuwarmu. Shiru yayi kan shi na kallon kasan kafet din yana jiran mai baba zai ce. Dan shiru shi ma yayi na zuwa wani lokaci kamar daga sama ya ji baba ya ce alhamdulillah da kai da ƴan uwanka kuka fahimci Fatima alkhairi ce a zama da ita wanda na yi bakin ciki da har yau ita mahaifiyarku ta kasa fahimtar hakan. Shin zaka iya jure halin mamanku idan ta ji wannan batun? Baba ni a wurina babu matsala idan har kai ka amince. Mama biyayya ce kai zan mata dan ba haramun zan aikata ba. Sai dai bana so mata ji sai an ɗaura don shawaran da muka yi da ummanta da anti Fanna kenan. To duk da haka ban kita taka babana amma ita kuma wife ɗinka da mahaifiyarka shin za ku samu fahimta kuma? Baba ni fa nake aurenta ba wai ita take aure na ba. Kuma dama ta san mata huɗu aka yadda mu aura. Saboda haka ni ita da mahaifiyata Duk ba su gabana, ita ma Anti Falmata ban bata room ɗinta dinga shiga min hidiman gidana ba, kawai ta tsaya a matsayinta na kanwar mama. Baba yana kallon shi zuciyar shi cike da jinjina wa ɗan nashi ya ce, yau ɗaya babana na yadda da zaka iya adalci a tsakanin iyalanka, kuma na amince kai ɗin namijin gaskiya ne, Allah ya muku albarka. Sannan kuma ita Riya yaya zaka tunkare ta da magana ne ko kuma mu za mu mata? Baba, ita ma ina ga babu matsala tunda na daɗe da maganan da abbanta, sai daga baya yake ce min ka zo mishi da maganan baba gana, shi kuma ya kasa gaya maka yadda muka yi. Yanzu ma ban ɓata lokaci ba, na same shi da maganan kuma ya amince, kai ya ce na nemi amincewar ku ne. Baba ya jijjiga kai alamun ya shiga al'ajabi yana duba Hamman ya ce, baba na dama ka daɗe kana son Fatima. Hamma ya sun koyar da kanshi ƙasa yana murmushi ce, baba ai tun tana karama na ji hankali na ya kwanta da ita, kuma har na samu mahaifinta na nemi izini a wurin shi. Ikon Allah, baba ya ce yana duban Hamma sannan ya ce, to ita Fatiman ta san da maganan kenan? Babu abin da ta sani, sai dai yanzu ma na fi so a ɗaura auren, idan ya so a bar mu mu fahimci juna daga baya. Baba ya ɗago cike da mamaki ya ce, kaman yaya babana? Hamma yana kallon shi ya ce, baba ka san ba lalle ba ne ta fahimci hakan, ana yin yawanci idan sun rasa wani nasu sai su ga kamar duniya za ta ce sun yi gaggawan yin aure. Kuma na san yadda zan yi da ita. Baba ya amince da maganan sannan yake tambayan Hamma saura wata nawa ya gama training din da ya tafi. Hamma ya ce, saura 6 months baba, yanzu na fi so a ɗaura auren kafin na tafi don 2 weeks kawai suka bayan. Baba ya ce, insha Allah yau za mu je mu samu mahaifinta, duk yadda ake ciki zaka je. Cikin farin ciki Hamma ya yi godiya wurin baba sannan suka ci gaba da hiransu akan yanayin rayuwa. Lokacin da Anti ta shigo side ɗin baba domin ta kwanta, baba ya bata labarin duk abin da ya faru tsakaninsu da Hamma. Anti ta yi matakar murna sosai ta ce, gaskiya babansa na daɗe ban ji abin da ya min daɗi irin wannan ba. Kai alhamdulillah na ji daɗin wannan labari, dole yau na bada takwici mai girma, ta faɗa tana kallon shi da dariya. Shi ma dariyan yayi ce, don Allah ki bar ɗan tsoho kada ki ƙara sa shi Fatima. Ya faɗa gaba ɗayansu suna dariya. Lokacin da babu ya samu Abba babu ɓata lokaci Abba ya kira babban sai sanar da shi. Shi ma cikin murna ce yau yake so a ɗaura auren, kuma bai ce musu su zo har kafin madaki ba. Kawai su ɗaura a masallacin Gwallaga sannan ya bi su da addu'a ya ce su gaya wa Umar ɗin shi ma yana ciki ya bashi daga nan zuwa sallan azahar a gawa zai kada wani. Suna dariya suka rabu akan daga an yi sallan azahar za a daura. Lokacin da Umar ya ji ba ƙaramin daɗi ya ji ba, a take ya tura friend ɗin shi text message da yake lokacin bai wuce 10 na safe ba, to kafin lokacin friend ɗin shi da dama sun iso, hatta Hamma Haidar da su Hamma Walid sai da suka zo. Abban Bauchi shi ya yi mun alwali, inda ɗan uwan baba kuma ya yi wa Hamma alwali. Dubban mutane suka shaida ɗaurin auren mu da aka yi akan sadaki ₦50,000. Tun da tashi na ga anti ta yi wanka ta saka wani sabon atamfan da ta ɗinka akan ranar buɗan kanmu da besti ta yi niyyar saka ɗinkin ya amshe ta ba kaɗan ba. Duk inda ta yi binta da kallo nake yi, can nace, anti gaskiya kin yi kyau babu ƙarya. Tana ɗan murmushi ta ce, ke ma tashi ki yi wanka wani hidima za mu yi, sannan ta wuce ta da ta haɗa min ruwan wanka mai ɗauke da kayan ƙamshi. Haka na je na yi wanka na fito fes da ni ma kayan shigen irin ɗinkin ta bani na saka, shi ma na lura a cikin wanda ta mun na fitan biki na ta bani na saka. Muna zaune na tsayuwar motar su baba sun iso. Da sauri Anti ta tashi ta yi wajen shi, zuwa wani lokaci ta kira ni a waya ta ce na zo falon baba. Cikin sauri na karasa falon inda na ga su gida da an sha wankan farar shadda babbar riga suna zaune gefen baba. Hatta Hamma Umar ma babbar rigar farar shadda ne a jikin shi yayi matakar kyau sosai. Zama ne a gefen anti. Ina hararen gida da wanda tunda na zo shi ma yake harara na da wasa. Kallon shi na yi na ce, dube shi yana cika yana batsa kamar wani sabon ango. Anya gida da akwai wacce za ta soka kuwa? Kalle ka babu wani kyan kirki, na faɗa ina dafa kan cinyan anti. Gaba ɗaya falon dariya ake yi banda Hamma Umar da ya riƙe wayan shi yana ta dannawa. Baba ne ya ce, haba Fatima, ke da nace yau aure zan ɗaura muku ke da aminin ki. Gashi ya ci farar shaddan shi ɗin dan ya burge ki, ya faɗa yana kallon gida da dariya a fuskan shi. Gida da tasowa ya miƙa min kuɗi da ke hannun shi ya ce, ga ma sadakin ki ba dan halin ki ba na karɓo miki auren Abba domin yau nuna miki na isa da ke, na ba da aurenki akan sadaki ₦50,000 da na yayi niyyar karɓan 100,000 sai kuma na ga yayi yawa don ke buƙace sai 50 ɗin. Karɓar kuɗin na yi na ce, wallahi ka yi wa kanka dan ba zan baka ba tun da ka miƙo min. Ya ko zama nawa don kashewa zan yi. Na faɗa ina kallon anti na ce, anti ki zama shaida yaron nan ko ya zo daga baya ba zan bashi ba. Dan yau zan yi maganin raini da ya mun. Anti tana dariya ta ce, ni ma ina bayan ki auta, kada ki bashi duk yadda zai yi. Anti to ai dama haƙƙinta ne shi yasa na karɓo na kawo mata. Fata ni dai yau ta san ni na yi mata gaba. Dan ni na ba da aurenta yar baka.
Ya faɗa yana shigewa sat ɗinsa yana dariya. Baba ne ya gyara zama yana kallo na, sannan ya ce, Fatima, tabbas babu maganan wasa, wannan kuɗi da gida ɗaya baki sadakin ki ne. Wanda waɗannan don mun isa da ke muka ɗaura miki aure da hammanki, kuma na tabbatar ke ɗin mai tarbiyya ce da kuma biyayya, ba za ki watsa mana ƙasa a ido ba. Allah ya baku zaman lafiya da fahimtar juna. Da saurin na ɗago ido na da suka ciko da hawaye na dubi baba na ce, Baba gana bai da irin rasuwa ba fa. Ba matsala Fatima a cikin wannan auren tunda babu da kaba ko idda akan ki, cewar anta da take kallon mu. Anta, shi fa Hamma yana da mata ai. Na sake faɗa cikin ruɗi ba riyashin akwai haramci ne a auren mai mata? Ba ki gani ma mai mata na aura ba? Idan kina mana biyayya kada na sake jin bakin ki. Baba ne cikin murmushi ya ce, Fatima, ki bar da ta faɗa abin da ke ranta, ai na san ba za ta yi mana biyayya ba don ita ta gaji biyayya ta kowane gefe. Kallon baba na yi kamar zan yi magana, sai kuma na saka hannu na rufe baki na ina kuka. Kallo na ya ce, faɗa abin da yake so mai daughter. Da sauri na sake cewa, baba, to shi Hamma ya ce yana so na ne. Dukkan jiki na rawa yake. Baba yana dariya ya dubi Hamma da ke ta danna wayan shi ya ce, to kai Hamman su wannan tambayan kai ke da amsa, saboda haka muna sauraron ka. Hamma dan dariya ya miƙe tsaye ce, baba, bari na je can site din mama. Sannan ya dubi anta ya ce, anta, bari na je, zan dawo na yi dinner a nan. Sannan ya kalle ni bai ce koyan ba ya wuce ya bar falon. Baba da cikin murmushi ya ce, namijin duniya kenan. Kallo na anta ta yi ta ce, tashi ki wuce ɗaki, sannan ki san me zaki shirya mishi na dinner don da ke yake yi ba da ni ba. Sannan ta dubi baba ta ce, da dai ka bi bayan shi domin ka taimaka mishi ya fahimtar da maman shi. Yana dariya ce, wane ne wannan? Ai aikin na sojoji ne, duk da ma umman ta ce ana ɗaura mu barta ita za ta sanar da maman shi. Kin gani na huta da tashin hankali, shi kuma na san zai iya da su. Bar shi zuwa la'asar, idan mun ji shiru sai mu leƙa, dan na san yau Sambisa za a shiga. Baba ya faɗa yana dariya. Kallo na anti ta yi ta ce, anti Nice, dan Allah ki bi shi ki taya shi lallaba mama. Da gudu na yi hanyar site ɗin mama don jin me ake toyawa. Tab, ashe link ɗin biro na ya ƙare. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.